Salatul Gufaila yana da mahimmanci ya zama duk mutumin da ya yi masuki da Ahlul Baiti salamullahi alai ya zama yana yin wannan sallah. Sallah ne raka'a biyu wanda ake yin shi bayan sallar magariba kafin isha, wato tsakanin magariba da isha. Akwai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake magana akan falalan wannan sallah din. Sannan akwai hadisan a'immatu Ahlul Baiti akan falalan yin sallah raka'a biyu khafifai, wanda zai taimaka mutum samun lada, amsa ijabobi, wannan samun lada da kuma biyan buƙatoci daga wajen Allah subhanahu wataala. Sallah raka'a biyu, a raka'an farko aka ce za a karanta ayan wa zannun izhaba magadiban fa zanna allan naqdir alayhi fanada fi zulumati la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin fastajabna lahu wa najjaynahu min al-ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin. Sannan bayan Fatiha kenan. Sannan a raka'a na biyu, bayan ka karanta Fatiha, shi ma za ka karanta wa indahu mafatihul ghaibi zuwa ƙarshe. Sannan kuma za ka yi kunuti da Allahumma inni as'aluka bi mafatihul ghaibi allati la ya'lamuha illa ant an tusalli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sannan sai ka roki Allah, Allah if'al li kaza, if'al li kaza, if'al li kaza. Sannan sai ka kare ka ce Allahumma anta waliyyu ni'mati wal qadiru ala talabati ta ala muhajati fa as'aluka bi haqqi Muhammad wa alihi wa alaihi wa alaihimus salam lamma qadaita hali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahmad Salisu Shamardali.